Littafin Kece Sanadi, mallakar tashar G25 TV Online. In mai kallo yana biye da mu, mun tsaya a daidai inda aka sa Khalil a cikin kabari kuma aka binne shi. Bayan an binne shi, ko menene ya biyo baya? In kuna biye da mu, za ku ji yadda ta kasance. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan ci gaba da karanta littafin a daidai wannan lokacin. Littafin Kece Sanadi kenan, mallakar tashar G25 TV Online. Bayan an binne shin, sai boka ya ce da Samira, zo mu tafi. Samira ta ce, ina za mu je? Boka ya ce da ita, ai tafiya za mu, sai gobe da safe za mu zo a tono shi. In aka tono shi, shi ne za a yi amfani da layar da ya saka a bakin mamacin wajen haɗa sinadarin da zai fitar da mu ƙalubale na rayuwa. Buƙatar ki ta biya, ni ma na huta. Samira ta ce, ai babu inda za mu je. Ka manta da cewa shekara da shekaru kana cewa buƙatata za ta biya, kuma hakan bai kasance ba? Don kawai mu jira gari ya waye sai ka ce mu tafi? Ai babu inda za mu je, muna tsaye a cikin maƙabartun nan har gari ya waye. Boka ya kasance mai mamaki. Suka samu guri suka zauna. Nan take dare ya yi. Bayan dare ya yi, sai bacci ya kwashe boka. Bayan bacci ya kwashe boka, Samira sai ta yi mafarki da Khalil ana ta dukansa. Hankalinta ya tashi matuƙa, ta firgita. Firgita take da wuya, boka ya farka ya ce, menene? Samira ta ce, babu komai. Boka ya ci gaba da baccinsa. Samira ta kasa bacci, idanuwanta suna cike da ruɗani. Nan take sai mu koma cikin kabari. Cikin kabari, Khalil ne ake ta dukansa ko ta ina, kuma ya rasa wane ne yake dukan nasa. Hankalinsa a tashe yake, ko ina ya rasa ta hanyar da zai fita. Ita kuma Samira ta kasa bacci, hankalinta a tashe, tana ta ganin abubuwa na ban tsoro. Nan take gari ya waye. Bayan gari ya waye, sai bacci ya kwashe Samira. Boka ya tashi, da ya tashi, ya tashi Samira, ya ce, baki san gari ya waye ba ne? Samira ta ce, bacci ne ya ɗauke ni a daidai lokacin sallah asuba. Boka ya ce, to, mu tono shi. Ta ce, to ina mutumin da yake taimaka mana? Nan take mutumin ya taho cikin hanzari, ya ce, gani, ai ni ma sauri nake yi, tunda na ga gari ya waye, na ce bari ne maza mu zo mu ƙarasa aikinmu. Nan take mutumin ya soma haƙa, shi kuma boka yana kwashe ƙasa. Ga Samira a tsaye, idanuwanta a buɗe, tana kallon kabarin, tana jiran abin da zai faru. Nan take suka kammala haƙan. Bayan sun kammala, boka ya kalli Samira, ya kalli mutumin, ya ce, fa shi kenan, ƙarshen tuka-tiki tik, da ni da ku duka wahalanmu za ta yanke. Yanzu abin da ya rage, mu cire tukwanen nan mu fito da Khalil. To a daidai wannan lokacin za mu dakata da karanta wannan littafi mai suna Kece Sanadi na tashar G25 TV Online. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, nake gabatar da karantawa a kowane lokaci. Sai dai in ce, sai wani lokaci za mu sake haɗuwa da ku a cikin wannan littafi namu mai suna Kece Sanadi, mallakar tashar G25 TV Online. Littafin Kece Sanadi, ingantaccen littafi managarci.